Zaka iya kwantawa ka yi wani mafarki, Allah ya maka wani albishir da wani abu, daga baya kuma abin ya zo ya tabbata. Manzo Allah ya ce daga cikin nau'in mafarki akwai hadisun nafsi, mafarkin da yake abin da ka kwanta da shi a zuciyanka. In ka kwanta kana sha'awar ruwa, sai ka yi ta mafarkin ruwa. In ka kwanta kana sha'awar abinci, sai ka yi ta mafarkin abinci. Wannan shi ake kira da hadisun nafsi. Kashi na uku, manzo Allah ya ce wa takhwifun min ash-shaytani. Akwai mafarkin da tsoratarwa ne daga shaidan. Zaka kwanta, shaidan sai ya sawwara maka wani mafarki, ka tashi a firgice. Manzo Allah ya ce mafarki ya kaskashi uku. Annabi sai ya ce fa iza ra'a ahadukum ru'ya, idan ɗayan ku yayi wani mafarki, tu'jibuhu, mafarkin ta bashi mamaki, ta kawatar da shi, manzo Allah ya ce falyaqus in sha'a, in ya ga dama ya gaya wa masoyansa, na yi mafarki mai kyau. Misali, na yi mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi mafarkin sahabban annabi, na yi mafarkin Shehu Tijjani, na yi mafarkin Shehu Ibrahim. Wannan mafarki mai kyau ne. Annabi ya ce ka gaya wa ƴan uwanka. Wa in ra'a shay'an yakrahuhu, idan mutum kuma yayi mafarkin wani abu da baya so, manzo Allah ya ce fala yaqusahu ala ahadin, kar ka yadda ka gaya wa kowa. Daga cikin hikimar mafarki, kar ka je ka yi mafarki, mafarki ya tsorata ka, kana tashi sai ka zo, na yi mafarkin kaza, na yi mafarkin kaza. Wani na fassarawa ya ce maka kaza zai same ka, to kazan sai ya same ka. In dai mummunan mafarki ne, jan baki kake yi, kai shiru, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da zaka yi maganin abun, wal yaqum wal yusalli, mutum ya tashi yayi sallah. To kun ga daga wannan hadisai ne sun fi guda 30, na zaɓi guda ɗaya a nan gurin na buɗe wannan gabar da shi. Gaba na biyu, yan uwa, da za mu tafi shine, bari ku ji masu cewa ana addinin mafarki, ku zo ku ji da al-Imam Bukhari. Zai zamanto dama ku kuna cewa sunna sunna ko? To ga sunnar manzo Allah, ita ce al-faisalul fariq, abinda zai bambance mu da ku, sunnar annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin sayyidatuna Aisha, wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai namba 6982, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Nana Aisha take cewa awwalu ma budi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-wahyi, farkon abin da aka fara yi wa manzon Allah wahayi da shi, wahayin farko da aka fara yi wa annabi, ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gaskiya. Kaga farkon musulunci ne. To duk wanda zai zo yana ce maka sufaye masu addinin mafarki, ka tuhumi hankalinsa, ko ka tuhumi iliminsa, ko ka tuhumi imaninsa, bai san menene hakikanin musulunci ba. Ar-ru'ya sadiqa, in jina na Aisha tace fin nauni, a bacci, fa kana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaqi subhi. Annabi baya ganin wani mafarki sai mafarkin ya tabbata kaman yanda ka gan shi ɗin nan, inji sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. Hadisi na biyu, a aya na biyu, a abin da hujja na biyu, yan uwa, faɗin Allah wanda sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani zai gaya mana da annabi yayi mafarki. Masu cewa addinin mafarki su fara gane wa suke tuhuma. Mu tafi cikin Suratul Fath.